Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya samu na cikin waɗanda azumin wannan shekarar ya fara suna raye, inda insha Allahu ta'ala yau za mu fara karatunmu na wannan shekarar. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatun namu. Kamar yadda muka al'adanta a wannan masallacin, idan muka waiwayi 'yan shekarun baya, za mu ga cewa karatunmu na farko a kowace shekara mukan ɗauki wata matsala ce wadda ta dami al'umma, matsala wadda take ci ma al'ummar musulmi tuwo ga ƙwarya, mu tattauna ta. In ya so a karatunmu na biyu sai mu ci gaba da tafsiri inda muka kwana. Mun yi karatu akan abin da ya shafi wata, mun yi karatu akan abin da ya shafi 'yan kasuwa a shekarar da ta gabata, wanda babu shakka ba ƙaramin ƙalubale ba ne gare mu al'ummar musulmi. To yau karatunmu na mishi take da shi ina muka dosa. Ina muka dosa mu al'ummar musulmi a yau? Domin ku muna cikin al'umma ta ƙarshe, babu ko shakka. Alƙur'ani ya tabbatar da haka, haka ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta tabbatar da haka. Ga alamomi na tashin kiyama waɗanda Annabi ya ambata a cikin hadisan shi ingantacci, ga sunan sai daɗa bayyanuwa suke a cikin al'ummarmu. Abin ban tsoro, fitintinu ga sunan sai daɗa yaɗuwa suke a cikin al'umma, amma mu kuma sai daɗa ɗimuwa muke yi a cikin duniya da abin da ya shafi jin daɗi na duniya, wanda Alƙur'ani ya faɗi gaskiya. Allah Maɗaukakin Sarki a Suratul Anbiya yana cewa iktaraba linnasi hisabuhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa iktaraba linnasi hisabuhum, hisabin mutane sai daɗa zuruwa yake yi, yana daɗa matsuwa kusa gare su. Ƙiyama sai daɗa zuruwa take yi, kullum alamominta sai daɗa bayyanuwa suke yi. Mutane suna ganin sababbi da ko baƙin abubuwa waɗanda duniya ba a saba ganin su ba, waɗanda suna daga cikin alamomi na kiyama. Amma wahum fi gaflatin mu'ridun, suna cikin rabkana tare da dukkanin waɗannan alamomin da suke gani. Mutane suna cikin rabkana, suna masu kawar da kai. Idan ka kalli ayyukan mutane sai ka ga kamar ba su taɓa sanin cewa akwai tashin kiyama ba, alhalin ko ga alamomin kiyama nan suna ta daɗa bayyanuwa a cikinmu. Daidai lokacin da waɗannan alamomin suke bayyanuwa gare mu, daidai lokacin muke ta daɗa ɗimuwa a cikin duniya. 'Yan kasuwa a daidai wannan lokacin ne suke targeting na lokacin ibadodi na musulmi domin su wahalar da musulmi. Suna kirdadon lokacin azumi, suna kirdadon lokacin sallah ta aji azumi, suna kirdadon lokacin layya. Waɗannan lokutan masu daraja Suna ƙara mahajojinsu kuɗi, suna lillinka kuɗaɗensu. Wani yakan kime kaya cikin sto-sto yana jiran zuwan wannan lokacin, domin me? Domin ya fitinatar da al'ummar musulmi, ya sa al'ummar musulmi su ƙara shiga cikin wahala. Lokacin da Kirista su suke Christmas discount ko a kowace shekara suka rage makayayyakinsu tsada idan lokacin Christmas ya yi. Har wani Kirista ya ce wannan yana cikin jinin dukkanin Kirista, ba wai sai an karantar da shi a cikin coci ba, ya riga ya san da cewa lokacin Christmas lokaci ne mai albarka kamar yadda yake faɗi. Don haka yana cikin jinin Kirista su rage mahajojinsu farashi domin 'yan uwansu Kirista su ji daɗin yin bikin wannan Christmas ɗin. Shi ko musulmi a lokacin yake tsala mahaja kuɗi domin musulmi su ƙara wahala, su ƙara shiga cikin tashin hankali a lokuta waɗanda suke masu daraja kamar watan Ramadan da lokutan salloli guda biyu waɗanda muke da su na musulunci, wanda wannan ba ƙaramin shari ba ne. Gashi kuma alamomin ga na kiyama bayyanuwa suke da ɗari. Ga shekarunmu kuma ƙalilan, mutuwa kwasar mutane take dare da rana. Yau wannan ya mutu, a jima kaɗan wancan ya mutu. Mutuwa babu irin wadda ba mu gani ba. Ga shekarun sun kasance ƙalilan. Da sai mutum ya shekari 100 babu ƙwaya kurkura ɗaya a bisa kai shi. Amma yanzu an waye gari mutum ɗan shekara 30 sai ka kan shi ya cika da kurkura. Mutum ɗan shekara 40 sai ka kai ya cika da kurkura. Ƙasa sun yi rauni, jiki ya yi taushi, kaga da ƙyar yake miƙewa idan ya zauna, daɗa balle in ya kwanta ma. Haka al'amari yake. Ga rayuwar ta koma 'yar gajeruwa, ga kwanakin suna tafiya da sauri. Ramadana zuwa Ramadana sai ka gan shi kamar Juma'a zuwa Juma'a. Ajalinmu daɗa kullun daɗa zuruwa muke kusa ga kaburburanmu. Kullum aka waye gari muna kusantar kaburburanmu, muna kusantar yinin kiyama, amma kuma sai daɗa rafkanuwa muke a cikin duniya, muna mancewa da akwai Allah kwata-kwata. Imamu Muslim ya zo da hadisi a littafin shi na sahih, hadisi na 118, yana cikin Sunanu Abi Dawud, hadisi na 4259, yana cikin Sunan At-Tirmizi, ko kuma in ce Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2204. Sa'an yana cikin Sunan na Ibn Majah, hadisi na 3961. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da hadisi a littafin shi na ainihin Al-Mustadrak ala Sahihaini. Haka ma za ka iya samun shi a Sahihul Jami, hadisi na 2049, da littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1682. Hadisi ne wanda Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya karantar da mu. Hadisi ne wanda malamai sun saba karantar da mu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa badiru bil a'mal, ya ce ba ku yi gangeniya, ku yi gaugawa, ku yi sauri zuwa ga aikata ayyuka na gari. Idan wannan ya rage mahajar shi kuɗi, kai ma ka kokarta ka rage fiye da shi. Idan kuna rigangan ga ayyuka na gari, ya ce fitanan, gabanin bayyana wasu irin fitinoni, gabanin Allah Maɗaukakin sarki ya sako ma al'ummar duniya wasu irin fitinoni, ai qabla an yursilallahu alaikum fitanan, gabanin Allah ya sako muku wasu irin fitinoni ka qita'il lailil muslim, waɗanda suke kamar wani yankin dare mai matuƙar duhu. Duniya za ta cika da fitina. Hadisin Huzaifa bin al-Yaman, annabi ya bayyana fitinar tana sauka ne kamar yadda ruwan sama ke sauka. Ga ta nan annabi yana ganin fitinar tana ta sauka kamar yadda ruwan sama suke sauka. To gabanin waɗannan fitinonin su sauko muku, waɗanda annabi ya misalta da yankin dare mai duhu, Wanda mu mutumin Najeriya bai san abin da ake nufi da yankin dare mai duhu ba, domin daren mu a Najeriya bai da duhu ƙwarai. Akwai yankoka na duniya inda daren su yake da matuƙar duhu, wanda idan ka halarci waɗannan wuraren za ka san abin da Annabi yake karantarwa a nan. Za ka san wallahi dare ba daɗi. Akwai wani daji wanda suke kira San Pedro Region, San Pedro Region, wanda wani ɓangare na bahagon dajin nan na Atacama Desert, wato hamadar Atacama wadda take ɓangaren arewacin Chile, wanda wani ɓangare na wannan dajin na Atacama Desert, kamar yadda na taɓa bayani, an shekara sama ga 400 ba a tarfa musu ruwan sama ko sau ɗaya ba. An shekara ɗaya ɗaya har shekara 400 ba a tarfa ruwa ko sau ɗaya ba a wani ɓangare na wannan dajin. To idan ka shiga wannan San Pedro a cikin dare daidai lokacin da babu wata, wallahi za ka aza kana kwance ne a cikin kabari, domin ba ka ganin hannunka ma, ba ka ganin hannunka, suturar da take jikinka ma ba ka iya ka ganta, saboda tsananin duhu. Duhu ne wanda yake dukan duhu a wannan guri. Yana daga cikin wurare guda bakwai a duniya inda suka fi ko'ina duhu. Daji ne mai matuƙar girman gaske, wanda ya kusa ya girman yankin Northern Nigeria, ko kuma in ce zai lunka ƙasar Togo da girma har sau biyu da ƙari. Daji ne mai matuƙar girma. To yankin shi akwai inda ake kira San Pedro, wanda ke da tsananin duhun gaske. Daji ne mai matuƙar duhun gaske. To shine qita'il lailil muslim, yanki wanda yake na dare mai matuƙar duhu. To kamar haka wannan zamanin zai kasance, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ma ba mu misalin munafukai da irin wannan daren mai duhu ko? Masaluhum ka masalil ladzi istawqada nar.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Allah Maɗaukakin sarki ce masaluhum, misalin munafukai wanda zai fi dacewa da su, ka masalil ladzi istawqada nara, kamar mutum ne wanda yake tafiya cikin daji. Yana tafiya cikin daji, ga tsananin duhu lokacin da babu wata, sa'an nan ga hadari, giragizai sun lulluɓe sama, duhu ne baka ganin koda gabanka. Sai ya dawo ƙarƙashin wani icce ya zauna, yana jira gari ya waye, sa'an nan ya ci gaba da tafiya, domin baka ganin koda gabanka, kada ya je ya faɗa wani rami ko kuma ya jefa kanshi cikin wata halaka. Yana a haka sai lalaba aljihun shi, sai ji ashe na da ashana ƙwara ɗaya ko wani abin kunna wuta wanda ƙwara ɗaya ya rage. Sai ce to bari ya kunna ya ga abin da yake kewaye da shi, ya ga shi ina yake zaune. Yana ƙyasta ashanar haka, wuta na kamawa, sai ga ashe yana tsakiyar dabbobin dawa ne. Ga zaki can kwance, ga damisa nan kwance suna kallon shi, sa'an nan ga kura can, ga manya-manyan dabbobin dawa nan daban-daban suna kallon shi. Ana cikin haka kuma sai wutar ta hure, iska ya hura wutan. Wata rakahum fi zulumatin, aka bar shi a cikin wani dufai. An gane? Sai aka ambace su da jam'i, amma kuma misalin an faro shi ne da mutum ɗaya. A bashi fi zulumatin, cikin duhu na dukan duhu. To kamar haka, haka munafukai suke. To kamar haka wannan zamanin namu yake. Zamani ne wanda yake ka qita'il lailil muslim, kamar wani irin yankin dare mai duhu.
Wanda ga kuraye ga zakuna kewaye da kai amma kai baka gane su. Ga wutar jahannama kewaye da kai amma baka ganinta. Ayyukan shiga wuta sun yawaitu, al'amura na bala'i sun yawaitu. Wanda suka ce dare mafi duhu ga shekara shine daren 21 ga watan Disamba ko? Idan dai bai faɗo lokacin da yake akwai wata ba. Idan 21 ga watan Disamba ya faɗo babu wata, bai faɗo irin lokacin da wata yake da haske ba, to shine dare mafi duhu a kowace shekara, kuma shine dare mafi tsawo a kowace shekara. To idan muka kalli wannan, haka zamanin zai kasance, yankin dare ne wanda yake mai matuƙar duhu. Yusbihu rajulu mu'minan, mutum ya wayi gari yana mumini, ko da aka wayo gari yana cikin littafin Allah na muminai, sunan shi yana tare da sunan su as-Siddiqul Akbar. Amma wayumsi kafiran, ko da aka kai maryaci ya zama kafiri. Aw yumsi mu'minan, ko kuma kaga mutum yayi marice na mumini, sunan shi yana can rubuce cikin littafin Allah tare da su Umar Al-Faruq, amma wa yusbihu kafiran, ko da aka wayo gari ya zama kafiri. Domin mi? Yabi udinahu bi aradin min ad-dunya, yana sayar da addinin shi ne da wasu 'yan kaya na duniya, domin neman duniya kurum. Ya je ya halakar da kanshi, yana mumini da safe amma kuma zuwa marici ya zama kafiri. Zamani ne wanda mace 1000 za ta tsuguna ta haihu, kowace su idan ta haifi ɗa ɗaya, ɗa nawa kenan? Amma babu wadda ta haifi ɗan aljanna a cikinsu gabaki ɗayansu. To a cikin irin wannan zamanin ne fa 'yan uwa musulmi muke rayuwa. Amma kuma ba mu ƙoƙarin mu aikata ayyuka na gari, ba mu ƙoƙarin mu sassafta ma al'ummar musulmi a cikin al'amura. Idan ina da wani matsayi a cikin ofis, ko yaushe ƙoƙari nake in kwashe dukiyar al'umma in ƙuntata musu su ƙara shiga cikin talauci. Na asibiti na can na mutuwa a cikin asibiti saboda rashin magani. Na kwashe kuɗin maganin na kai ma iyali na, muna cikin better life. Haka ma marayu na can na ta tagayyara. Ga yara na waɗanda iyayensu sun mutu, ga dukiya ta hukuma, amma kuma saboda ina bisa ga kujera wadda nake da iko akan wannan dukiyar, na sarrafar da wannan dukiyar, na mayar da ita zuwa ga iyalina. Muna ta kolewa, yau ba mu Dubai, gobe ba mu China, jibi ba mu Germany wajen shaƙatawa. Ga yara ƙanana ciwo na kashe su, ga matsalolin rayuwa nan daban-daban al'umma na ciki. Idan kuma ina ɗan kasuwa, target nake sai Ramadana ya zo, watan da aka fi son mutum ya aikata aiki na alkhairi, watan da annabi ya fi yawaita alkhairi cikin shi. Ga shi dama annabi mai yawaita alkhairi ne. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi, annabi ya fi kowa alkhairi. Har ma Abdullahi bin Abbas ya ce wa kana ajwada min ar-rihil mursala, iskan da ake aikowa da ruwan sama ya zo da bisharar ruwan sama, to manzon Allah ya fi wannan iskan kyauta. Mai ishiriniya yake cewa wa kaffun nada ta haki sahabu wa qasamat ko hannun annabi na baiwa wanda yake ɗiba yana basuwa kyauta da shi, giragizai da suke zubuwa da ruwa kwaikwayon hannun annabi ne suke yi. Kun kuga ba za su iya ba ko? Annabi ya fi kowa alkhairi. To kuma mafi yawan alkhairin da annabi ya kasance shine cikin watan Ramadana. Annabi ya fi yawaita aikata ayyukan alkhairi a cikin watan Ramadana, watan da mala'ika Jibrilu ke zo mishi kowane yini so biyu su yi darasin Alkur'ani, watan da ake so musulmi tausayi wanda yake tsakaninsu ya ƙaru. Daman musulmi ruhama'u bainahum ne, masu rukushi ne tsakanin junansu, masu tausayi ne tsakanin junansu. To amma kuma a daidai wannan watan ne sharri da bala'i da ainihin musiba ta 'yan kasuwa take ta daɗa hauhawa.
Idan dai ka sai buhun shinkafa sati ɗaya kamin Ramadana, idan ka koma zuwa Ramadana, abin zai baka mamaki. Dukkanin wani abu da kake sayi, ɗan abin marmari na buɗe baki wanda mutum zai ci da iyalin shi, wanda ya saba ya sai irin shi a lokacin da ba na Ramadana ba, idan ya zo sai ya lunka kuɗi idan yana buƙatar shi cikin watan Ramadana. La haula wala quwwata illa billah. Wanda wannan wallahi ba wani alkhairi zai ƙara ma dukiyarmu ba. Wallahi babu wani abu da wannan abin zai ƙara muna face shari. Wannan abin ba zai haifar muna komai ba face shari. Idan muna fatan alkhairi daga dukiyarmu, ‘yan uwa musulmi, musamman mu da muke cikin ƙarshen zamani, zamanin da mace 1000 za ta duka ta haifi ɗa 1000 babu ɗan aljanna a ciki. Idan muna so mu samu aljanna, ‘yan uwa musulmi, wallahi sai mun miƙe tsaye. Domin ku ‘yan aljanna, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi, ‘yan ƙalilan ne daga cikin na ƙarshe, cikin mutane ‘yan ƙalilan ne cikin mutanen ƙarshen lokaci, cikin ire-irenmu mu da ke rayuwa a lokacin da duniyar take kusa ga tashi, ‘yan aljanna ‘yan ƙalilan ne. Haka za a ci gaba da tafiya, ‘yan aljannan na karantuwa har sai ya kasance ma ko da kiyama za ta tashi ba za ta tashi akan mutum ɗaya wanda yake ambata Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taqumu sa'atu ala ahadin yaqulu Allah Allah. Ko da za a cimma yinin kiyama, dama yan aljanna rage yawa suke ta yi, ragewa suke ta yi, ragewa suke ta yi, har sai an kai ga babu mumini ko ɗaya a doron ƙasa. To akan irin waɗannan mutanen ne kiyama za ta tsayu. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi ne ingantacce wallahi. A wani hadisin yake cewa wala taqumu illa ala shararin nasi, duniya ba ta tashi face akan ashararu daga cikin mutane. Wanda waɗannan mutanen a zamaninsu ne za a rusa ɗakin Ka'aba, kamar yadda muka saba bayani ko? Idan dai ba albashinsu aka rusa ba, ko ba shagunansu aka rusa ba, su ba su damu ba a je a rusa ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba menene matsayin shi ma a gurinsu? Yana ma da kima ko yana da daraja a gurinsu? Mutanen da ke ganin cewa lokacin da ya kamata a bauta ma Allah sannan ne ya kamata a tsadanta kayayyaki, menene darajar ɗakin Ka'aba a cikin zukatansu? Ko mutanen da suke taushe haƙƙin marayu, haƙƙin marar lafiya a asibiti, haƙƙin al'umma, ire-iren waɗannan mutanen ɗakin Ka'aba yana da sauran daraja a cikin idanunsu. Wallahi a daidai lokacinsu ne za a rusa ɗakin na Ka'aba. A daidai lokacin ne za a mai da masallacin Madina kuma ɗakin kwanan dabbobi. A daidai wannan lokacin ne, kamar yadda annabi yake bayani, ayyuka na alfasha za su yawaitu a doron ƙasa, kashe-kashe da sauransu za su yawaitu a doron ƙasa, mutane su manta da abin da ake kira Allah kwata-kwata. Muna da hadisi a Sahihul Bukhari, shine hadisi na 80 kuma shine hadisi na 81, kuma shine hadisi na 5577 a Sahihul Bukhari da hadisi na 6808. Imamu Muslim ma ya zo da shi a Sahih, hadisi na 2671. Ibn Majah a Sunan, hadisi na 4045, daga Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara bishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa anna min ashrati sa'a an yurfa al-ilmu, yana cikin alamar tashin kiyama za a ɗauke ilimi. Waya zaharar jahalu, jahilci ya bayyanu. Aikin jahilci ko ina shi ake yi. Akwai aikin jahilcin da ya wuce tsananta ma al'ummar musulmi? Alhali Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa cikin littafin shi, masu fitinar da muminai maza da muminai mata suna da azaba ta jahannama a gobe kiyama, a nan duniya kuma suna da azaba ta gobara. Wayafshi zina, annabi ya ce zina za ta yawaito. Wato shirabal khamru, sa'an nan kuma za a sha giya, za a riƙa shan giya ko ina.
A wani hadisin na Abdullahi bin Mas'ud, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, shine hadisi na 450 a littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 2672 a littafin Sahihu Muslim, Sunan Ibn Majah hadisi na 4050, daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yakunu baina yaday sa'a ayyamun, wasu kwanuka za su kasance gabanin tashin kiyama, yurfa'u fihal ilmu, waɗanda za a ɗauki ilimi a cikin waɗannan kwanakin. Wa yanzu fihal jahalu, jahilci zai riƙa saukowa, sauka irin ta ruwan sama, haka jahilci zai riƙa saukowa. Wa yuksaru fihal harju, sa'annan kashe-kashe zai yawaitu. Yace wal harju alqatlu, kashe-kashe, za a riƙa zubar da jinai na mutane. Lokacin an ɗebe imani da tausayi a cikin zukatan mutane, jinin ɗan adam ya koma kamar jinin kaza. Don haka ƙara ba haja tsada ma ba a ɗauke shi bakin komai ba, kashe mutum ɗin ma a zubar da jinin shi ba bakin komai ba ne. Za a samu al'umma ma waɗanda su abincinsu kurum shine naman ɗan adam. Za su riƙa yankan jikin ɗan adam, ana gasa musu suna yanka suna ci. Kuma wasu da su ake sallah a cikin masallatayyan musulmi, kuma za ka same su da sunaye na musulmi. Wanda annabi ya faɗi wannan shekara 1400 da suka wuce, ta sai ku gashi al'amarin ya kasance gaskiya. Domin ku babu lokacin da ake zubar da jini bisa doron ƙasa kamar wannan zamani. Dukkanin masu hasashe na kimiyya a can baya tunaninsu idan kimiyya ta ci gaba, mutane suka sami ilimi na zamani, to hankali zai ƙaru gare su, su rage kisan junansu. To sai gashi daidai lokacin da kimiyya take ci gaba, kashe-kashe ƙaruwa yake yi, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari shekara 1400 da suka wuce. Babu lokacin da ake zubar da jinin ɗan adam a doron ƙasa kamar wannan zamanin. Annabi ya ce za a cimma lokacin da wanda ke kisa ma bai san dalilin da yasa yake kisa ba, kawai zai riƙa makami ya riƙa kisa. Wanda aka kashe da za a tayar da shi a tambaye shi laifin me ya aikata aka kashe shi, bai san laifin da ya yi ba, kisan ne kurum ake ta yi. Annabi yake ba da fa wannan labari. Sai ka diba wani zamani ne annabi yake ishara zuwa gare shi wanda zai zo, ko ku wannan zamanin da muke rayuwa a cikin shi. Annabi ya ce za a cimma lokacin da za a riƙa kashe mutane har sai ya kasance cikin kowane mutum 100 sai an kashe mutum 99, mutum ɗaya zai rage. Wannan campaign ne na United Nation na rage population na mutanen duniya. A haka za a riƙa kisan mutane. Haka ma zina za ta yawaitu a doron ƙasa. Ga ko zinan nan ta yawaitu kamar yadda muke gani, ya uwa musulmi. Duk inda ka hanga, duk inda ka sa idanunka, za ka tarar da zina ce ake aikatawa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wani malami daga cikin malaman kimiyya wanda ake kira Philip J. Cook, wanda professor ne a Duke University. Wannan professor yake cewa giyar da ake sha a duniya, da zaton ake yi ragewa za ta riƙa yi duk shekara ta zo, mutane na ƙara sanin sharrin da ke ga giya suna rage shanta. Ya ce to tun daga ƙarshe-ƙarshen 1990, ya ce zuwa yau, giyar da ake sha duniya kullum ƙaruwa take yi. Don haka Annabi Muhammad ya faɗi gaskiya. Su da suka yi zamunna nan ba da jima ba, tunaninsu ya zama na ƙarya, amma abin da annabi ya ba da labari shekara 1400 da suka wuce, shi da bai koga wannan zamanin ba, abin da ya faɗi ya zama gaskiya. Giyar da ake sha a duniya za ta ƙaru, za a riƙa shan giya ko ina a doron ƙasa, al'amari zai lalace. Wanda malaman ƙididdigar suka ce shekara ta 2010 akwai da uku nation na giya waɗanda suka yi operating.
To by 2017 kamfanin giya sun karu a duniya sun kai kamfani 5,000, daga 963 zuwa 5,000. Daga shekara ta 2013 zuwa shekara ta 2017, shekaru 4 kurum. Haka ma shekara ta 2017 kayayyakin shaye-shaye na giya waɗanda aka sayar a cikin shekarar kurum, idan aka lissafa kuɗinsu za su kai dala tiriliyan 3. Dala tiriliyan 3. Waɗannan dala tiriliyan 3 ɗin nan da za a canza su zuwa naira, to da za su koma naira decillion, domin an wuce miliyan, an wuce biliyan, an wuce tiriliyan, zo an cimma decillion. Naira decillion 1 da tiriliyan 8. 1.08 times 10 to the power of 15 naira. Shi ya abin da za su kasance. To da za a raba wa mutanen Afirka, ƙasa 54 na Afirka, wanda suka ce total population na Afirka 1.2 billion, shine 1.2 times 10 to the power of 9. To da za ka raba wa'annan kuɗin na giyar da aka sha ga mutanen Afirka ƙasa 54, wanda faɗin Najeriya ƙasa ɗaya ce cikin Afirka. Najeriya faɗinta kaf ƙasa ɗaya ce a cikin Afirka. To ire-iren Najeriya har guda 54 su ne ƙasashen da suka haɗu suka ba da Afirka. To da za ka raba da kowane ɗan adam har wanda mace ta duk ta tsuguna ta haifa yau, da zai samu naira 900,000. Giyar da aka sha kurum a shekara ɗaya a faɗin duniya za ta iya ba kowane ɗan Afirka, Najeriya yake ko Niger yake ko Chad yake ko Togo ko Ghana ko Cameroon yake ko Senegal ko Cote d'Ivoire ko Liberia yake ko Senegal yake ko Gambia ko Mauritania ko Morocco daɗa ko Egypt ko Sudan ko Mali ko ka koma su Angola, su Mozambique, South Africa, Botswana, Gabon, ina duka waɗannan ƙasashen ka haɗa Ethiopia, Somalia, Kenya, Uganda, duka waɗannan ƙasashen ƙasa 54 ka haɗa su, a ɗauki kowane mutum ɗaya a ba shi kuɗi, kowanne zai samu naira 900,000 na kuɗin giyar da aka sha cikin shekara ɗaya. Ashe Annabi Muhammad ya faɗi gaskiya. Wanda giyar kuma da kansu suna faɗin fa aibi gare ta. Shi dai tuni musulunci ya haramta ta ko? Suka ce shekara ta 2012 giya ta kashe mutum miliyan 3,300,000 suka mutu faɗin duniya kan giya, tsakanin waɗanda ciwon ƙoda, ciwon anta da sauran cirututa, da waɗanda suka sha giya suka yi accident, da waɗanda suka sha giya suka ja gobara. Mutanen da giya ta kashe a wannan shekarar kurum ta 2012 mutum miliyan 3,300,000, wanda suka ce faɗin waɗanda suka mutu a duniya a wannan shekarar ƙididdigarsu shine mutum miliyan 66. Ta cikin mutum miliyan 66, mutum miliyan 3,300,000 duka giya ta kashe su. Don haka babu wani ciwo da ya kashe mutane a wannan shekarar kamar yadda giya ta kashe mutane. Kuma haka ƙididdigar take a kowace shekara, amma ko ba a daina shan giyar ba, kuma ƙasashe ba su daina ba da lasisi na shan giyar ba. Shekara ta 2010 suka ce a faɗin duniya duk lokacin da mutum huɗu suka mutu, mutum guda giya ta kashe shi. Duk lokacin da mutum huɗu suka mutu da bakin shekara 15 zuwa ɗan shekara 49, 25% na mutanen da ke mutuwa da shekaru 15 zuwa shekaru 49 giya ke kashe su. Shi dai tuni ƙur'ani ya riga ya yi kwandem na giya ko? To annabi ya ce idan duniya ta kusa ta tashi za a riƙa shan giya. To wani zamani ne annabi ke nuni? Wani zamani ne wanda ya wuce ko wanda zai zo nan gaba? Ga zamani nan muna rayuwa a cikin shi.
To wanda ke rayuwa a cikin irin wannan mummunan zamanin har shi yake da damar da zai ga cewa bai ga lokacin aikata mummunan aiki ba sai Ramadana, bai ga lokacin fitinar da muminai ba sai lokacin Ramadana. La haula wala quwwata illa billah. Ƙasar United States, wadda ita ce kan gaba wajen shan giya, ko tana cikin na kan gaba, abinda suke faɗi su a cikin wannan ƙasar, giya ta sa yau cikin 'yan ƙasar akwai mutum 15,100,000 da suke fama da rashin lafiyoyi daban-daban, tsakanin ciwon ƙoda, ciwon anta, ciwon zuciya, wani ciwon ƙwaƙwalwa da makamantansu, rashin lafiyoyi daban-daban waɗanda World Health Organization ta ce akwai ciwo 200 da giya ke kawowa. Ciwo nau'i ɗaya har ciwo 200 waɗanda giya ke kawowa. Mukallato waɗannan cirututan kuma ga 'yan shekaru 18 zuwa sama da aka yi ƙididdiga a shekara ta 2017 a jiha a ainihin ƙasar America, United States, akwai mutum 15,100,000 da suke fama da rashin lafiyoyi daban-daban waɗanda giya ta kawo. Sa'an nan duk shekara kuma mutum 88,000 zuwa 100 a United States suke mutuwa saboda giya. Ga kamfanin giya kuma sai ƙara haɓaka suke yi. Suna daga cikin mafi arzikin kamfani, mafi kuɗaɗen kamfani a duniya, mafi tsananin cin riba a duniya, kamfanin giya. Kuma ga su sai daɗa ƙaruwa suke ta yi. Giyar da ake sha sai daɗa ƙaruwa take yi. Kun ga Annabi Muhammad ya faɗi gaskiya. Haka ma ya ce zina za ta yawaitu. Za a shiga lokacin da mazinata za su watsu a doron ƙasa, ya kasance ko ina zina ake yi. Wallahi za a waye gari cikin masallaci ma zina ake yi. Hadisi Imamu Dailami a Musnadul Firdaus. Mai imani irin na Abubakar da Umar shine zai isko ana zina tsakiyar hanya ya ce ina ma a jayi daga tsakiyar hanya a koma gefen hanya da wannan zinar. A wannan lokaci shine kamar yadda Abubakar da Umar suke cikin sahabbai. Mu duba mu gani, mu duba mu ga yadda zina ta yaɗu. Ka shiga cikin social media ka ga yadda al'amura na zina suke ta yaɗuwa. Ka je hotels na duniya, ka je beach beach, bakin ruwa, tekunan duniya, ka ga abin da ake aikatawa. Ƙasashe sun halartar da zina ga sunan babu iyaka. Domin zina an kasa ta kashi biyu, akwai zina ta kamin aure ko akwai ta bayan aure. Ta kamin aure firi ce, kuna da damar ku yi ta zina ku kamin ku yi aure, ma dama dai kun kai shekaru 18. Bayan kun yi aure fa, to zai iya zama cutarwa ga ɗaya daga cikin ma'aurata, ko a ce ga matarka can na zina, ko matarka a ce ga can kana zina. To duk da haka nan akwai ƙasashen da suka runtse da suka ce shi ma halal ne, a je a yi ta aikatawa. Don haka ga nan dare da rana aikatawa ake yi. Dukkanin ƙasashen Europe gaba ɗaya sun yarda da zina bayan aure, adultery. Haka ma ɓangaren Asia na gabas, ƙasa uku kawai ce za ka ce da duk sauran ƙasashen sasu su ma duka sun yarda da a yi zina bayan an yi aure. Ɗebe ƙasar South Korea, ƙasar Taiwan da kuma ƙasar Philippines, duk saura su China su Japan, duka gabaki ɗayansu sun yarda da zinat. Don haka zinace-zinace ake aikatawa ga sunan. Aka lissafa a cikin wannan yankin kurum, a kullun safe ana zina fiye da sau miliyan 200 da wani abu. Kullun safe sai an yi zina sama ga sau miliyan 200 da wani abu. Kullun safiya ta Allah. Sa'annan ga kamfunfuna nan na zinace-zinace, pornographic industries, sai daɗa bunƙasa suke, suna ta daɗa ƙaruwa. Libati na zina sai ƙaruwa yake yi, wanda ƙasa inda aka fi bayyanar da zina Wadda ta fi ba da 'yanci na yanzu na a faɗin duniya gabaki ɗaya babu kamar ƙasar Spain, ƙasar da da take ƙarƙashin musulunci, ƙasar su Imamul Qurtubi, ƙasar su Ibn Hazmin al-Andalusi, ƙasar su marwayacin Muwatta Malik, Yahya ibn Yahya, Muhammad ibn Ubaidillah al-Laisi, ƙasar su Ibn Atiyya al-Garnati. Ga manya-manyan ɗaliban Imamu Malik nan 'yan ƙasar Spain. An shekara, daular musulunci ta shekara kusan 600 a ƙasar Spain. Akwai manya-manyan masallatai waɗanda sun kai shekara 1000 waɗanda suke cikin ƙasar ta Spain. Aka zo aka rusa su baki ɗaya, aka gina ƙwallo, aka mai da ƙwallo ta kasance ibada a wannan ƙasar, aka giɓaɓa ƙwallon har ya kasance zuciya kowane saurayi idan ka duba tana ƙasar Spain, in ma tana Madrid ko kuma tana Barcelona. Don haka da yawa guri yake je waɗannan ƙasashen ko? To a faɗin duniya an riga an san da wannan sharin, da ganga aka haɗa shi. Ƙasar aka ba ta ƙarfi na ƙwallon ƙafa, ta ƙarfafu, ta zama abin da ta zamo a cikin ƙwallon ƙafa. Ta fi kowace ƙasa ƙarfi ga abin da ya shafi ƙwallon ƙafa ta league. Ta zamo samari da 'yan mata da tsofaffi zukatansu duka gabaki ɗaya suna rataye a wannan ƙasar. Ƙasa mai tarihin musulunci da daɗaɗɗen tarihi. To wannan ƙasar ita ce ƙasa wadda ta fi ba da dama a yi zina. Domin ko Amerika ba za ka zo tsakiyar hanya ka kama mace ka yi zina da ita ba, amma Spain ya halatta. Ana cikin ɗakin biki za ka kware zanen mace ka yi zina da ita. Ana cikin kasuwa za ka kware, kawai mutum sai dai ya raba kai wuce. Mace za ta zo tsirara, namiji ya zo tsirara, suna tafiya. Sai sun kai tsakiya bakin round about sai su tsaya suna zina, sai dai motoci su kama raba su. Musamman a babban birnin Catalonia, Barcelona. Musamman a wannan yankin, babu yankin da ya kai irin wannan. Su kaga da yawan ƙasashe da saurayi ko wani ya samu kuɗi zai je wannan gurin ko? Kaga abin da zai je ya kwaikwayo nan. Zina ta bayyana ga fili ya dawo ya koya ma sauran waɗanda suke zaune a cikin al'umma. Domin su can ba wani laifi ba ne. Ƙasar Amerika, jihohi 29 sun ce kana iya kai zina ko bayan kaya aure. Amma jihohi 21 sun ce a'a, saboda Kirista sun fi ƙarfi a cikin wannan jihar, jihohin. Sun ce a su ba su yadda ba. Ya halatta dai ka yi zina kamin ka yi aure, amma da ka yi aure bai halatta ka yi ba. Annabi ya ce za a riƙa kai hari ga namiji ma ba mace ba. In an ce akwai wani saurayi mai kyau ga unguwa, za ka ga wannan motar ta jira, wannan ta ɗaga, wannan ta, kamar yadda ake kai hari ga budurwa. A zamunna waɗanda suke na kusa ga tashin kiyama. Don Allah ya uwa musulmi, annabi na magana ne akan zamanin da zai zo shekara 200 nan gaba. Ba yana magana ne kan wannan zamanin da muke ciki shi ba. Zamanin da mace 1000 za su tsugunna su haihu, su haifi ɗa 1000, babu ɗan aljanna guda a ciki. Zamanin da za ka shiga gari gabaki ɗaya babu ɗan aljanna ko ɗaya a cikin gari. To yau namiji ya aure namiji, mace ta aure mace, ƙawa ne ma a wasu ƙasashe. Ƙasashe 27 cikin duniya sun yi legalizing nashi, sun ce ba laifi, ya dace da doka. Idan ka taɓa wanda ya aikata haka, za a ɗaure ka. Idan ya zo ya ce namiji ɗan uwanka ce yana son ya aure ka, baka da ikon ka zage shi. Idan ka zage shi, za a ɗaure ka. Sai dai ka ce baka yi, ya ce ma don Allah yana biyar ka, yana lallashi.
Kana cewa ba ka yi, idan ka mishi koran kare ka ce ka mishi wulaƙanci, za a ɗaure ka. Sannan idan kana malami a waɗannan ƙasashen, yaro saurayi ya zo da saurayi ya ce na so a ɗaura musu aure, ka ce ba za ka ɗarma musu aure ba, kuma za a ɗaure ka. Dole sai malamin ya zo ya ɗarma auren, babu makawa a cikin waɗannan ƙasashen. Wanda ƙasar farko da ta fara halatta auren jinsi, gay marriage, ita ce ƙasar Denmark. Ta yi haka ne a 1989, shekaru 16 bayan da UN, United Nation, ta ce auren jinsi gaskiya ne, ta gamsu da shi. To bayan shekara 16 da gamsuwar United Nation Organization, ƙasar Denmark ta ɗabbaka wannan hukuncin. Ita ce ƙasa ta farko a cikin ƙasa 27 a yau duniya da suka yarda da a yi auren jinsi. Ƙasa ta biyu ita ce ƙasar Netherlands, Holland, wadda sun halatta auren jinsi 1 ga watan April shekara ta 2001. Ƙasa ta uku kuma ita ce ƙasar Belgium, su kuma 1 ga watan June shekara ta 2003. Akwai ƙasashe da dama irin su ƙasar Brazil, su tuni can za ka iske namiji na auren namiji, za ka iske mace na auren mace. Namiji zai zo ce maka yana sha'awar ka, bai ɓoyo. Zanga-zanga ma suka riƙa yi sai an halatta musu irin wannan mugun aikin, saboda an riga an ruɗar da kawunansu. Labarin da annabi ya faɗi babu shakka ya zama gaskiya. Ga ƙasar Faransa, ga ƙasar Germany, ga ita Spain, ga makwabciyarta Portugal, ga United States, madugu uwar tafiya ko? A United Kingdom kuma wani ɓangare akwai Wales, sannan akwai Scotland, waɗanda dukkan waɗannan sun yarda da auren jinsi, cewa namiji zai iya aure namiji, mace za ta iya auren mace. Zamani ne, ‘yan uwa musulmi, wanda musulunci yake fuskantar ƙalubale mai yawa, wanda bai kamata a ce tare da irin waɗannan ƙalubalen da musulunci ke fuskanta gurare daban-daban ba, a ce wai yau mun waye gari mu tsakankaninmu ma cutar junanmu muke yi. Sai lokacin Ramadana ya kama, sa'an nan ne sharin wasu daga cikinmu yake tashi, ko sun hankalta lokacin sallah ya gabato, sa'an nan ne sharrin su yake zaburuwa, sa'an nan sharrin su yake tasowa, su riƙa matsantar da al'umma. Abincin da al'umma za su yi buɗe baki da shi, sun yi azumi don Allah kurum. Wanda daga cikin bayan nan na Allah fa akwai wani wanda za ka gan shi karina shi, wanda idan ya buɗe baki ce ya Allah sai ka aikata kaza, shi ba roƙon Allah zai ba, rantsuwa zai yi ma Allah, Allah zai aikata abin nan. Ya zo tsakiyar Disamba cikin jihar Sokoto ya ce ya Allah sai ka yi muna ruwan sati guda ba a ɗauke su ba, wallahi Allah zai zubo da su. Akwai ire-iren waɗannan mutanen suna nan talakawa ne. Annabi ya ce ba za ka sai riga su ko da kwabo ba. Ya kake zato matsar da irin waɗannan mutane yake? Anya zai haifar maka albarka a cikin kasuwancinka? Don haka zahin nema bai kawo samu. Sannan menene muka tara? Wayanne irin kuɗi ne muka samu? Menene gare mu? Shekara da shekaru mun ɗauki tsawon lokaci muna aikata wannan mummunar ɗabi'ar, amma me ya ƙarar da mu? Kwana biyu sai ka ga mutum bai fita kasuwa ba, sai a ga jari ya kare, wuta ta zo ta lashe, barayi su zo su kwashe, bala'uwa ga sunan su zo su cinye dukiyar ma. Ka mutu ka bar ma yara lalatacci su zo su lalata dukiyar wadda ka tara wajen matsar da al'ummar musulmi a lokacin Ramadana. A daidai lokacin da bai kamata a ce wannan ita ce matsalar da musulmi ke tattaunawa ba. A'a, a wannan lokacin kamata ya a ce musulmi suna fuskantar ƙalubalen da ke ga musulunci a duniya. Ga ƙasashe can irin su Bhutan, irin su Myanmar, Burma kenan, da irin su China inda ake cewa ana so a haramta musulunci ga baki ɗaya. Gaba ɗaya ana so a ce musulunci an haramta shi. A ƙasar China an ce Ramadan is a banned religious act. An yi banning ɗin azumi. An kama ka kana azumi, wallahi, musamman kana ma'aikacin gwamnati, za a rubuta maka takarda ta sallama. Prayer is among the illegal religious activities. Mu waɗannan abubuwan ya kamata a ce muna fuskanta. Ƙasar Bama inda ake yankan naman musulmi ana ci, inda ake fiɗan musulmi da ran shi ana fiɗa shi, sai an feɗe shi kamar yadda ake fiɗa rago ko da ran shi. An kora musulmi, in sun yi ƙasashen makwabta a koro su su dawo, in sun dawo kuma a kora su. Ga sanyi, ga wahalhalu, ba a yi musu haka ba don komai face don sun ce Allah. Maimakon tunaninmu ya koma menene makoma irin waɗancan musulmin, a'a, mun dawo a ƙasashenmu tunaninmu ya za mu yi mu hana ma musulmi yin buɗe baki cikin farin ciki. Ga ƙasa irin Angola inda aka ce musulunci an yi banning ɗinai, an rosa masallatayya nan cikin Afirka. Ga North Korea inda su ma batun ake a hana musuluncin. Ga ƙasar Slovakia ana na ana ta tayar da movement na banning na musulunci. Ga ƙasar Poland ana na ana ta ƙoƙarin hana musulunci su ma. Ga ƙasar Samoa, Pacific Island, wanda shugabansu ya ce za su ɗauki mataki bayan mataki har sai sun ga cewa sun yi banning ɗin Islam, sun hana ya musulunci ga baki ɗaya. Wanda dama annabi ya faɗi, ba can ɗaya ba, har Maka sai abin ya kai. La taqumu sa'atu hatta la yuhajja bil bait. Kiyama ba za ta tsayo ba sai ya kasance duk da aikin hajji ma ba a yi, Makka ma an haramta musuluncin ga baki ɗaya. Me muka aikata ma Allah na kirki wanda har muke ganin cewa mun cancanci mu zauna mu aikata abin da muka ga dama a duniya? Mu zauna muna ta tsananta ma 'yan uwanmu musulmi, alhalin ga challenges, ga ƙalubalen da musulunci ke fuskanta a cikin duniya. Me muka taka? Manyan magabatanmu haka suka yi? Da magabatanmu haka suka yi, da musulunci ya kawo a yau? Wallahi su kan tausayin juna suka yi, tausayin juna suka yi, don haka musulunci ya kawo har zuwa yau. Salmanul Farisi ne, Ibnul Islam, dattijon musulunci, wanda duk yadda kai tsawon rayuwa a duniya ba za ka kai shekarun shi ba. Al'ummar Annabi Muhammad babu wanda ya kai shekarun shi, kamar yadda yake cikin Al'isaba, kamar yadda ne saba faɗi, ran da ya cika shekara 350 sai da ma aka wanke mishi budurwa a wannan ranar. Amma tare da haka mutuwa ta zo ma Salmanu, sai aka ga Salmanu na kuka. Ya Salman, kai da annabi ya ce aljanna na can na kuka, tana ta kuka, tana shauƙi na cewa ka mutu kai sauri ka shiga cikinta, me kake ma kuka? Ya ce kai can ku ba ku san abin da na sani ba, shi yasa muna da wani alƙawari wanda muka wa annabi, ahida ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce manzon Allah ya kulla alƙawari zuwa gare mu cewa guzurin da ɗayanmu zai bari a duniya, abin da ɗayanmu zai tara na dukiya ya bashi a duniya bayan wucewar shi, kada ya wuce abin da matafiyi yake guzuri da shi. Ya ce yanzu ku diba ku ga dukiyar da na bari. Suka diba, ba abin da ya bari face bokiti, sai buta da kuma baho. Aka yi musu kuɗi ga baki ɗaya ba su kai dirhami 20 ba. Wayan ga su ne bari, su ne ya dafe hannu ga kai yana kuka, ya zai ma Allah bayanin su? Imamu Tabarani ya zo da shi a Mu'jam al-Kabir, shine hadisi na 6160. Ibn Hibban a Sahih, shine a juz'i na 2, shafi na 481. Haka ma Abu Musa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari, lokacin da yana bisa gadon mutuwa, Ya ga dai ciwon ga alama ba mai barin shi ba ne, da haka sai ya tara 'ya'yan shuri ɗaya. Ya ce, to tun da raina tun ban mutu ba, zan ba ku wani umarni. Ya ce musu, izhabu wa hafiru wa ausi'u wa amiqu. Ya ce ku je ku gina mini kabari, ku yalwata kabarin kuma ku yi mishi zurfi sosai. Suka diba gashi da ran shi kuma za a gina mishi kabari. Ya ce ƙwarai ku, na san abin da nake faɗi, ku je ku gina kabari. Da suka gama gina kabarin suka dawo. Ya ce to shi babu wasicin da zai musu. Ya ce ya bani, ya ku yayana, uskuru sahibar ragib. Ya ce ni wasiyata kawai ku riƙa tuna ma'abuci waina, wani mai wani ɓarin waina haka, ku riƙa tuna wannan mutumin. Wani mutum ne? Shi ne ci gaba da ba da tarihin shi. Wani malami ne shekara 70 a cikin ɗaki bai da aiki yan ba bautar Allah ba. Ɗaki ne ya gina ya mishi kamar bene, bai saukowa kowane wata face sau ɗaya, da ya sauko kuma ya koma. Sai dai shekara 70 bautar Allah yake a cikin ɗakin. Kwatsam wata rana sai ga Iblis, Iblis ya ƙawata mishi wata mata. Wannan mutumin ya zauna kwana 7 tare da wannan matar cikin ɗakin, yana lalaci da ita. Daga nan fa sai Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mishi hijabin da ke ga idanun shi da hijabin da ke ga zuciyar shi, ya gano ɓannar da ya aikata, sai ya fashe da kuka. Sai ya sauko, da ya taka ya yi tafiya ɗaya, biyu, uku, sai ya miƙe kabbarta sallah, ya yi ma Allah sujuda, yana mai neman tuba zuwa ga Allah. Haka ya yi ta yi, yana ta neman tuba ga Allah. Tafe dai yake kwana da kwanaki har dai ƙarfin shi ya ƙare. Wani dare bayan isha'i sai faɗa a cikin wani shago inda wasu almajirai suke kwana su 12. Sai ya faɗi reran cikinsu. Suna nan kwance su ba su damu ba. To a kowane dare akwai wani babban malami mai hali wanda yana kawo musu sadakar masa ƙwara 12 a ba kowa ɗaiɗai. To wannan daren ma sai gashi ya zo ya ba kowa ɗaiɗai. To yanzu sun ƙaru sun zama 13. Ɗayan da ba a ba ba sai ga ba a ba shi ba, mai kuɗin nan ya juya sai bi shi har gida. Ya ce baka ba ni ba. Ya ce a'a. Ya ce ku 12 na sani ko masa 12 na bayar. Don haka ni na baka, babu wani abu da zan sake yi. Masan nan ƙwara 12 na saba bayarwa kuma ita zan bayarwa ko yau. Ya ce wallahi baka bani ba. Ya ce to ka je ka bincika, ƙila wani na ba biyu. Ya je bincika akwai wanda aka ba biyu? Aka ce a'a. Ya dawo ya ce wallahi ba wanda aka ba biyu. Ya ce to ka ji Allah bai ciyar da kai wannan daren ba. Kuma wannan mutumin da wannan Masar ya dogara, ita ce zai gutsura ya ci cikin dare, in gari ya waye ya ci, ya yi abincin rana da ita, in dare ya yi sannan a sake ba shi wata. Wannan mutumin na jin haka, kai, yanzu ni in riƙe wannan wainar, in ci wannan wainar alhalin kasancewar ga ɗan uwana musulmi na jin yunwa. Ko da ke ni ma ina jin yunwa, amma in riƙe ta in ci ina jin yunwa. Kuma shi aka yi nufin ma ba ita ko? Ya ce kai, ni kan ba zan iya in yi wannan ba. Mutumin nan ya yi ni da yunwa, an kame shi masa ni in cinye. Sai ya ce ga masa kanan ni ne na ƙaru na 13 cikin ku. Sai ya ba shi masa shi, ya amsa ya cinye. Ya zauna cikin dare ga tsananin yunwa, ga rashin lafiya har ta kama shi. Ko da aka waye gari ya yi wafati. Saboda tsananin yunwa, don kada ya cuci musulmi ɗaya, ya ci ya ƙoshi, ya bar wannan musulmin ya fitinu.
Ya miƙa mishi wainar, shi ya fi ya gwammace ma yunwa ta kashe shi. Gari ya waye ya mutu. Aka auna ayyukan shi, sai aka samu wannan kwanakin 7 da karuwan ta zo mishi, wannan matar ta zo mishi, Allah ma ya fi son su bisa ga shekarun nan 70 da ya yi, saboda kwanakin 7 tuba ta biyo bayansu. Da aka auna sai aka kwanakin 7 sun fi waɗancan shekarun 70. To sai aka auna wannan daren da ya bar wannan Masar ga wannan mutumin, aka auna wannan daren shi kuma ya fi waɗannan kwanakin 7. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi aljanna. Ka duba littafin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym al-Asbahani, juz'in farko, shafi na 265. Don haka ka zamo sanadiyar musulmi su wasa'u, ko da kai zai zama maka talauci, wallahi ya fi maka alkhairi bisa ga kai ka zamo dalilin fitinuwar wasu musulmi. Sai ne da yunwa, marice ya yi su kwana da yunwa, saboda kai ka hana haja ta yi sassabci domin su samu abin da suka yi buɗe baki da shi. Wani zai ce, to ai idan na sassabtar da abin, ni kuma ba zan samu dukiya ba ko? Allah Maɗaukakin sarki ce, a shaitanu ya idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum magfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un alim. Shaitan kullum gwada maka kai in ka ciyar, wallahi za ka yi talauci. Haka ma idan ka sassautar da hajarka, ko da azumi zai karewa ne ya samu ribar kaza, kai baka samu wannan ribar ba. Shi kuma wallahu ya idukum magfiratan minhu, Allah ne muku alƙawalin gafara daga gare shi. Ku ciyar, ku yi kyauta cikin watan Ramadana da ma watan da ba na Ramadana ba. Ku sassautar da haja ku lokacin Ramadana don musulmi su samu sauƙi. Allah shi haka yake ta ƙoƙarin gwada muku. Shi ne muku alƙawali idan kuka yi haka zai muku gafara, gafara ta daga gare shi, wa fadalan kuma zai baku wata falala, zai baku watsi na dukiya. Wani lokaci za mu je 'yan kasuwa waɗanda suka ciyar da dukiyarsu fi sabilillahi, suka raga ma mutane cikin Ramadana, suka zo suka buɗe shaguna suna sayar da kayayyaki. Wallahi mutum zai ɗauki abu ya sayar, in an jima ko da yaka dawowa a ce akwai wannan abin, ya san ya sayar da shi, ko da yaka koma ya sake ganin abin cikin shago. Wani ɗan kasuwa, abokin kasuwancin shi wanda yake yaron shi ne, ya je na ba mutane labari, ya ce wallahi mala'iku ke kawo kayayyaki cikin shagon nan, saboda wannan ɗan kasuwa ya kasance mai sassauta wa mutane. Akwai ɗan kasuwar da ka sassauta wa mutane kan haka. Wani mutum yana tafiya cikin daji, ya ji ana kiran sunan mutumin ma a cikin sama, ana cewa ina girgije kaza, je gonar wani. Girgije ya dunkule gona kowa ba a yi ruwa ba a garin in ba gonar mutumin ba. Shi na sheƙa ya ruga ya ce wallahi sai ka faɗa mini aikin da kake aikata ma Allah. Dan shi ne har ya sa ni ka ji an ambaci sunanka cikin giragizai, kuma an ce hadari ya je gonarka. Ya ce na biyo hadarin na zo gonarka na gaga ka kana ta noma, jaye kuya ɗaya kake ta yi, ruwa na ta wucewa. Ta kai ga saboda falalar Allah gonar mutum ɗaya ake ruwan sama ga gari ga baki ɗaya kara kakka, babu wanda ake ma ruwa in ba shi ba. Aka yau uwa musulmi, mu fuskanci abin da muke cikin a wannan zamanin. Wallahi muna cikin zamani na ƙarshe wanda alkhairin da ke ciki ya karantu, wanda bai kamata a ce tunanin musulmi yanzu ma ya ƙare ga faɗakarwa wai ga cewa a zanka sassautawa cikin watan Ramadana ba. Ya kamata a ce mun wuce waɗannan irin matsalolin, mun fuskanci matsaloli mafi girma waɗanda musulunci ke fuskanta. Musulunci bai taɓa fuskantar fitina da bala'i kamar yadda ke fuskanta su a wannan zamanin ba. Amma a cikin karance-karancen da muka yi baya mun ji irin yadda ake ma musulunci zagon ƙasa.
Ko ma a cikin waɗanda za mu yi gaba, ba mamaki insha Allahu za mu ji nau'u'a daban-daban na zagon ƙasan da ake ma musulunci a cikin wannan zamanin. Sai wannan ya kasance wa'azi gare mu na mu gyara. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Da yake tun da ana gwada mini lokaci, insha Allahu ta'ala yau anan za mu dakata. Gobe za mu ci gaba da tafsirinmu a daidai inda muka ainihin kwana shekarar da ta gabata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 3 ko 4 ko ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1439, wanda ya daidai da 19 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru.